To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 11. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ita kuwa tunani take cewa ba za ta taɓa yadda wata mace ta raɓi Ishak ba, muddin ma tana numfashi kuwa za ta yaƙi duk wata mace da ta yi gigin ma shiga tsakaninta da farin cikinta Ishak, domin dai kuwa Ishak nata ne ita kaɗai. Har kin sa ina ƙwarewa. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata. Na ce tirka shi wannan shi ne ake kira tashin hankali. Ko ya za ta kaya tsakanin waɗannan jarumai huɗu Ishak tashi damu a wuya Suhaima? Amsar ku yana sankame ne a cikin wannan book ɗin mai suna Ruɗanin Zuciya Biyu. Kun dai ji inda asalin sunan labarin mu ya samo asali, wato ruɗanin zuciyoyi guda biyu. Saboda haka waɗannan jarumai guda biyu su ne suka haukata wannan jaruma ta Mu'awiya da kuma Ishak. Su ne suka gigita ta suka sanya ta cikin ruɗani. A nan ne labarin mu ya samo asalin sunansa na Ruɗanin Zuciya Biyu, wanda na tabbatar muku da cewa alƙalamin Rashida Usman wato Ummu Nasma ita ce marubuciyar labarin. Wanda ni kuma Sadiq Namiji na kasance makarancin labarin, kuma a madadin karatuna na sadaukar da shi kacokam ga iyayen gidana kuma iyayena, 'yan uwana kuma masoyana waɗanda suke nan a ƙasar Turawa wato Euro. Su ne kacokam na sadaukar mu wannan labari. Murmushi ya sake tare da shafa gashin kanta, ya ɗaga kai ya duba agogon da ke manne a jikin bangon metron ɗin ya ce, "Oh my God, Suyi, ƙarfe 8:30 fa, ya kamata ki koma gida kar Ummi ta fara fuskantar wani abu." Ya karasa maganar a taƙaice. Dubansa Suhaiman ta yi tare da tashi a gigice tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku a gun Ummi yau. Tun ƙarfe 5:30 fa ya kamata a ce na koma gida." Saurin yaye blanket ɗin ta yi da ta ruhu da shi ta yi ta hausa kayanta da wurwuri, gyalenta ta ɗauka tare da bag ɗinta. Wayarta ta saka hannuwa ta ɗauka, ta ganta dai a kashe. Kallon Ishak ta yi tare da cewa, "Sweetheart, wa ya kashe min waya? Switch off fa, na shiga uku, na san Ummi ma ta kira ni ya fi sau nawa." Ta ƙarasa magana cikin marairecewar fuska tare da jin tsoro. Murmushi Ishak ya yi sake, Hassan da haƙoransa ma suka bayyana kafin ya ce, "Matsoraciya kawai, sai ki saki ranki. Tun kafin ma na shigo hotel ɗin nan sai da na kira Abba na sanar da shi cewa yau akwai aiki sosai, za mu iya kai ƙarfe 8:30. So na san ma zai sanar da Ummi, amma dai ya kamata ki hanzarta ki koma yanzu kafin ma minti 10 ɗin ta cika." Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi kafin nan ta dawo ta manna wa Ishak ɗin kiss a goshinsa tare da cewa, "I love you sweetheart, good night." Murmushi yayi tare da amsa mata, "Have a nice dream, bye." Murmushi ɗauke fuskarta ta bar hotel ɗin. Shi kuwa Ishak bai bar hotel ɗin ba sai da ya tsaftace jikinsa, sannan ko a hanya ma sai da ya tsaya ya gabatar da sallan isha kafin nan ya koma gida. Kamar kullum dukkaninsu jama'ar gidan suna zaune ne cikin falo sai famar hira suke. Da sallama ya shigo suka amsa masa. Hafsa ce ta ce, "Sannu da dawowa bros." A taƙaice dai amsa mata da yawa sannu. Granny ce ta tashi ta riƙo hannunsa tana cewa, "Sannu Ishaqa, sannun ka kaji." Sai kuma yau wasu 'yan ƙofar uba suka kusa kashe mana kai, shegu tsinannu. To Allah ta Allah ba tasu ba Ishaka, ka fi ƙarfin su, su zauna ma. Zauna na baka ruwan sanyi ka sha ko zaka ji daɗi a ranka. Ai duk wannan faɗar da muke yi ina son ka Ishaka na, kaji ko? Dariya Ishak ya sheke da shi tare da cewa, "Anya kuwa Granny da gaske kike kina sona ba kwantar ɓauna zaki min ba, ki yaudare ni a jima kaɗan ki fara zage ni tas." Ita ma Granny dariya ta ce, "Kai ina, ai babu faɗa tsakaninmu Ishaku, yau auren da kai na ɗaura da Mu'awiya kan na kashe auren." Cikin zolaya ya ce, "To kuma shikenan sai aka ce miki haka ake tarairayar miji, baki bani abinci mai zafi ba na ci, sai kawai da yake haɗa ni da ruwan sanyi ya kulle min ciki. Ko an gaya miki ma yanzu zamanin ku ne na da da ba ku iya tarban miji ba, kullum kuna cikin wasan ɓoya da namiji." Ya karasa magana yana dariya, ganin ma bakin Granny har rawa yake tana son ma bashi amsa. Kafin kuma ta yi magana ya riga ta da cewa, "Kar ma ki ce komai, ni na yi nan."
Ya haura da gudu-gudu yana cewa, "Mommy, Daddy, anti, sannunku da hutawa, bari na je na rage kayan jikina." Murmushi Mommy da anti suka yi, anti ce ta ce, "Tsakanin Hajiya da Ishak sai dai Allah, duk daɗin da suka yi mintuna 5 ya yi yawa masu yi faɗa." Momi ce cikin dariya ta ce, "Wannan faɗan nasu ai ba mai karewa ba ne, tunda dai har yanzu sun kasa dainawa." Daddy ma dariya ya yi tare da cewa, "Karfa ku shiga tsakaninsu, an jima kaɗan ma za ka gansu sun shirya, duk wanda ma shiga tsakaninsu shine zai ji kunya." Dariya ita ma granny ta ce, "Ku banni da ja'irin yaron nan, zai zo ya same ni ai, dan ma ƙaniyarsa da mazan ma yanzu sun ma samu kulawa da gatan ma da muke yi wa mazan mu ne. Ai ko wallahi da yanzu nan mutuwar aure ma bai yawaita ba, da ma suna ba da kulawa kamar yadda muka bayar a baya." Mommy ce ta ce, "Tabbas kuwa Hajiya, domin dai ko yanzu rayuwar aure ya zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda yawancin aure ba a yin sa bisa gaskiya, yawancin ƙarya yayi yawa a cikinta da kuma rashin haƙuri, sai ki ga ma wani auren ma an yi shi wata ɗaya biyu, idan ma yayi nisa shine ma shekara ɗaya har rabu. Saɓanin auren da wanda idan an yi shi mutuwa ce kawai take rabawa. Ai sai dai Allah ya sa mu dace Ramatu, rayuwar aure ta lalace, Allah dai ya daidaita mana wannan matsalar tamu." Kai bara ku ci anti Ramatu ba, sai dai ku ce Ramatu kawai. Wallahi rashin kunya ne. Dukkaninsu da Amina suka amsa, sannan suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar auren. Bayan ta yi fakin ne ta karasa cikin falon nasu da sauri-sauri, babu kowa cikin falon, hakan ne ya bata damar haurawa step ɗin ta dumfari bedroom ɗinta. Taku biyu ta yi ta ji muryar Ummi a bayanta tana cewa, "Ke Suhaima, ina kika tsaya ne haka dan ubanki? Kin san yanzu ƙarfe nawa kuwa? Ya kamata ne fa a ce kina cikin gidan nan tun ƙarfe 5:30, shine zaki shigo min gida ƙarfe 8:30, a gidan uban wa kika tsaya?" Ta karasa magana tana nufo inda Suhaimar ma take tsaye cikin tsoro. Suhaima ta ce, "Ummi, yau ba mu tashi daga aiki da wuri ba ne, kasancewar ma an yi baki shine fa muka shiga meeting, sai yanzu fa muka fito shi yasa." "Ƙarya kike dan ubanki," Ummi ta furta tana wurga mata harara. Wani irin tsinuwa ne, wani irin tsinkewa zuciyar Suhaima yi abunka da mutum mara gaskiya. Tana duban Ummi ta ce, "Ƙarya kuma Ummi?" Daga mata kai Ummi ta ce, "Eh, ƙarya kike. Meeting ɗin uban me kuke da har ma zai kai ku ƙarfe 8:30? Ni fa ba zan fa lamunci wannan shashancin ba. Kina yarinya mace ki zauna a waje har ƙarfe 8:30, to ba zan yarda da hakan ba, domin dai ko ba mutuncin ki ba ne." "Wallahi Ummi daga ofis nake, kuma ki kira Abba ma ki tambaye shi, ya Ishak ya kira shi ya sanar da shi." "Don ubanki ni baki da namba na ne da ba za ki kira ni ki sanar da ni ba? Abban naki shine yake zaman gida, sannan tsabar iskanci ki kashe ma wayar ki ko? Na ta kira ma ana ce min switch off, tun ɗazun zuciyata take tsinkewa, har kin sa ma na fara tunanin zuwa gidan ma su Ishak ɗin na tambaya ko lafiya." "Ummi, waya ta ce fa ta mutu babu caji, shi yasa ma ban sanar da ke ba. Ki tambayi Abba ki ji." "Okay, zan ko kira shi na ji, je ki." Ta karasa magana da shigewa za ta wuce nata bedroom ɗin. Dawowa ta yi ta tsaya gaban Suhaima ta ce, "Suhaima, kamshin turaren waye nake ji a jikinki?" Dam, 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 ƙirjin Suhaima ya buga. Shinshina jikinta ta yi, tabbas kamshin turaren Ishak ne a jikinta. Dago kanta ta yi ta kalli Ummi cikin waskewa ta ce, "Oh Ummi, wannan turaren wata ce fa ta kawo tallarsa a ofis, mun fesa ne mun ji kamshin turaren." Kawai Ummin ta ce tare da shigewa, ita ma Suhaima shigewa ta yi bedroom ɗinta tana sauƙi a jan zuciya. Wayarta ta kuma kunnawa ta danna wa ƙawarta Kaltum kira. Ringing ɗaya ta ɗaga. "Wai Kaltum, yaushe ma za ki dawo ne kam? Ina da buƙatar ki, kin je kin makale a Kano kin ƙi dawowa." Dariya Kaltum ta yi tare da cewa, "Kwantar da hankalinki ƙawata, ina hanya gobe insha Allah. Kin san Ibrahim ya dawo yana gari, to kuma ai kin san dole dai na dawo ko? Gashi kin ga gidan ya Sadan ma takura yayi yawa, ko waje ma baya bari mu fita. Ni kuma wallahi ina cikin tsantsar buƙatar namiji, kullum ina cikin matsa shinyoyi. Allah kullum nono na cikin ƙaiƙayi suke min, gobe ma insha Allah zan diro Gombe." Dariya sai mata sheke da shi tana cewa, "Shegiya jarababbiyar banza, ki ce kin kwana biyu mana baki ji jikin maza ba. Kin ga kuwa ni yanzu wallahi na da daga wajen mutumin mun sha ma bar harka. Yanzu haka ma wasai nake ji na, babu wata ma damuwa. So sai kin dawo kenan, zuwa jibi ma za mu haɗu, akwai matsala fa. Matsala na mu awa don wallahi ya takura min a rayuwa." "Ok, to bari idan ma na dawo za mu yi magana, kar ki damu. Za mu yi magana, za mu kuma yi maganin matsalar da zarar ma na dawo, kar ki damu, kin ji ƙawata, ki kwantar da hankalinki." Murmushi Suhaima ta saki tare da cewa, "Shikenan ƙawalli na, Allah ya dawo min da ke lafiya." Katsewar Suhaima ta yi tare da shigewa toilet ta yi wankan tsarki tare da ɗauro alwala ta tayar da sallah. Mu kuwa sai famar Sababi Hajiya take wai na zama karuwa, zan zubar musu da mutuncin gida. Tana yi Inna Salma tana taya ta. Zama Hajiya ta yi a bakin mashigar ƙofar gidanmu wai tana jiran shigowar babanmu. Ƙarfe 9 kuwa sai ga babanmu ɗin ya shigo. Tashi ta yi tsaye ta sha gabansa tare da cewa, babu inda zaka shiga Rabi'u, munafuki algungumi, ana maka kallon sallah ashe ko alwala ma baka iya ba. Ka biye wa mace ta susutar da kai, ta mai da kai shashashan namiji. Kun haɗu kun mayar da ‘yarku karuwa, kun lalata mata rayuwarta don kawai dai ku samu kuɗi. To bari ka ji na faɗa maka, ba zan yarda da wannan iskancin ba. Ku dakatar da ‘yarku tun kafin ma duniya ta fuskanci halin da take ciki. Wani iri baba ya ji magana ta zo masa bambara kwai kamar mata tsuniya. Duban Hajiya ya ce, ban gane ba Hajiya, wace irin magana ne yake mara daɗin ji? Rashida ce karuwa, sannan kuma mu ne muka saka ta, waye ya zo ya shirya miki wannan tatsuniyar mara ma daɗin sauraro? Yo dama ai na san ba yadda za ka yi ba tunda dai an mayar da kai solo biyo, amma babu damuwa insha Allah da idan ka ma za ka yi kuka. Tana gama faɗin hakan ta juya tana huci. Duk abin da suke muna zaune ni da mamanmu muna jin su. Yayin da nake kuka da idanuwa na ina jawa Ishak Allah ya isa, babanmu zuwa yayi zauna tare da riƙe kansa, yana ji a ransa cewa ya fara gajiya da masifar gidan nan. Duba na yi tare da cewa, ki share hawayenki, ki daina kukan, na san ma ba za ki aikata abin da suka faɗa ba. Ki bar duk wanda ya miki sharri da Allah, ki je ki kwanta, kin ji ko? Ɗakin namu na shige na kwanta, zuciyata tana ƙuna, ina jin wani mugu mugun baƙin ciki da haushin Ishak na ratsa zuciyata. A yanzu na tsani Ishak tsanar da ban taɓa yi wa wani ɗan adam a duniya ba. Da wannan ɓacin ran na kwana, washe gari Asabar babu aiki, da safe na share gidan mu tas, sannan na ɗaura mana ɗumamen tuwon jiya. Bayan na gama ne na je na ɗebo wankin mu ni da mamana na wanke shi tas. Wanka ne sannan na sanar da mama cewa na tafi gidan su Fatima. Da to mama ta amsa min, sannan na ɗauki hijab ɗina na shige gidan nasu. Tana zaune kan tabarma, na yi sallama ta amsa min tana dariya, ni ma dariya na yi na shige na gaishe da ayi. Sannan na zo na zauna kusa da Fatima. Fatima ce mun tai, jiya kuma kawai dai sai kika riga ni dawowa, wallahi jiyan nan na sha miki da yawa. Na sha aiki da yawa cikin ofis ɗin nan. Kin san ma fa sai ƙarfe 6 fa na dawo gida fa. Na so na shigo gidan naku kuma sai ma na dawo a gaje. Gaskiya Ishak bai da imani wallahi. Tana gama faɗin hakan ta zaro wayarta tare da daddannawa Ishak ɗin kira. Yana zaune a falon su ya ga kiran nata, ɗagawa ya domin dai kuwa ya san akwai labari. Jin muryarta ya sa shi yin shiru yana sauraron mu, wanda ni ban san ma ta kira shi ba. Murmushi na yi na ce, ayya gaskiya kin aikatu. Ni fa Fatima na yanke shawarar ma zan ajiye aikin nan, ba zan ma iya aiki a ƙarƙashin Ishak ba, kawai dai na haƙura, ba zan ma iya masifa ba, gara kawai dai na bar masa ofis ɗinsa. Allah ya bani wani aikin a gaba. Na ga alamar mutumin nan bai da mutunci, tantirin ɗan iska ne na ajin farko kuma ma masharranci. Zaro ido na munafurci Fatima ta yi cikin pretending ta ce, subhanallah, ki bar aiki kuma Rashida, akan wani dalili za ki bar aikin? Kin samu aiki mai mahimmanci kamar wannan ₦50,000 fa za ki ɗiba duk wani wata, amma shine kike kiran barin aikin? Ni dai shawarar da zan baki, ki yi wa kanki karatun ta natsu, ki rungumi aikin ki hannu bibbiyu. Na faɗa miki Fatima, masifar wannan ɗan iskan ne Ishak ba zan iya ba, domin dai kuwa na ga kwata-kwata ma babu alkhairi tsakanina da shi, da sharri yake bina. Kin gani kuma ba zan iya haƙuri ba, muddin ma ya min damin kara sai na masa na ice wallahi. So ba na son gabar mu ta yi nisa da shi, domin dai ko muddin ya kuskura ma na fara mayar masa da duk wani sharrin da yake kulla min ko, to wallahi nawa sharrin sa ya fi nashi. Kuma don haka gara ma kawai na bar masa aiki a kamfanin sa, ba mu haɗu ba ma bare kuma ya min sharrin. Ban fahimce ki ba Rashida, wani sharri ya kulla miki? Sannan ma ina ya san gidanku bare kuma ya san ma ƴan uwanki? Ni ma abun ya bani mamaki Fatima, ban san wani ɗan iskan munafuki ba ne ba ma ya nuna masa gidanmu. Ke ni fa ko ma waye ne fa ya je da shi da Allah, wallahi na bar shi da Allah. Kin san mutumin nan zuwa ya har gida ya sa aka yi masa kiran Hajiya ya kulla min sharri ko har da min kazafin zina, wai ina yawon karuwanci. Allah ya isa tsakanina da mutumin nan Fatima, sharrin zina fa. What? Ke ce karuwa? Anya ko shine ya miki wannan sharrin? Gani ne fa shi ba wai ya san gidanku ba ne. Shi ne mana Fatima, idan ma bai san gidan ba, ai yanzu kam ya bincika kuma ya sani. Ke ni fa ko wallahi, ke ni fa ko Wallahi Allah wannan mutumin anya ko cikakken musulmi ne, domin dai ko tsiyar tasa ma ta yi yawa fa da wasu shegun ƙananan idonsa kamar ma kwarkwata. Allah kuwa kin ga yadda mahajiya ta dinga yi wa babanmu faɗa kamar za ta cinye shi nama ɗanye, duk sanadiyar ma ɗan iskan nan ko. Kin ga ma na ma manta ban sanar da ke ba, wai ya sanja min ofis ya mayar da ni ofis ɗin akanta. Dariya ce ta kusa kubcewa Fatima, sanin ma ta kira shi kuma yana ji yasa ta haɗiye dariyar tata. Shi ko Ishaq laɓensa ne ya cije yana ƙara tunanin wani irin rashin mutunci zai ƙara ƙulla mata wanda ya fi wancan zafi. Duban Fatima na yi kafin nan na ce, bari na koma gida, zan je na taya mama aikin. Tashi ta yi ta raka ne har ma bakin zauren gidan nasu kafin nan na fice. Wayar Fatima ta ɗago tare da sakawa a kunnenta ta ce, sa, ka ji abubuwan da take faɗa ko? Gaskiya sa wannan mission ɗin fa yayi aiki sosai, domin dai kuwa ta fuskanci wulaƙanci kuma ta jawo shi. Kai dai ka dai ji abin da ta ce. Sannan wannan ya nuna maka cewa zan iya wannan aikin. Murmushi ya saki kafin nan ya furta, aikinki yana kyau Fati, insha Allah kuwa za ki ga alert, ki turo min da account number ki. Dariya Fatiman ta sake cikin jin daɗin ta amsa da tosa. Sai famar godiya take masa, bai ce mata komai ba ya katse kiran. Shewa Fatima ta saka tare da cewa, alhamdulillah ni ma yanzu kakata ta yanke saka, na samu business mai kyau. Sorry ƙawata Rashida, dole na taya Ishak cin ubanki, domin dai ko waɗannan kuɗin sun fi min komai a duniya, bare ma kuma ke ƙawa. Muryar Ayi ta ji tana cewa, ke da waye ne kike magana ƙasa ƙasa Fatima? Shiru ta yi tare da cewa, ni da Rashida ne, ta fita ma yanzu. Ta amsa mata da haka kafin nan ta koma cikin gidan. Yau tun misalin ƙarfe 8 na dare Mu'awiya ya shirya ya taho wajen Saima, ɗakin bakin da ya saba jiranta ne yau ma nan ya je ya zauna. Suna zaune a falon Ummi ta ji karar motarsa. Duban Sahil ta yi ta ce, je ka duba ka ga waye ne. Da gudu gudu kuwa ya fita, bai jima ba ya sake dawowa da gudu gudu yana cewa, Ummi, ya Mu'awiya ne ya shiga faɗin baki. Saurin ɗago kanta Simon ta yi tana kallon Suhail kafin nan ta ce, ya Mu'awiya kuma me ya kawo shi? Harara Ummi ta mata tare da cewa, ubanki ne ya kawo sa. Wato dai Suhaima ba za ki daina yi wa yaron nan wulakanci ba ko? Sai na sanar da mahaifinki tukunna ko? Gani ne abban naku cewa yayi sai kun daidaita kanku tukunna ma kafin a yi auren, amma ku lamarin naku ma san ma babu daɗi. To tashi ki ɗauki mayafinki ki shige ki je kafin ma raina ya ɓaci. Tashi ta tana tura baki ta haura sama ta ɗauko mayafin nata sannan ta fito ta nufi wajen nasa tana ƙunƙuni. Ko da ta shiga ma ko sallama ma bata yi ba, ta tsaya a kansa ta ce, me ya kawo ka? Ina jin ka, sauri nake. Ɗago kansa Mu'awiyan yayi tare da cewa, sai ki zauna zaki ji koma me ya kawo ni, ni ba bai kamata ma ki tsaya a kaina ba kina tambaya ta. Turo baki ta sannan ta samu waje ta zauna ta ce, ka yi saurin aiwatar da abin da ya kawo ka, domin dai kuwa ina da abu mai muhimmanci da zan yi. Murmushi Mu'awiya yayi tare da ce mata, Suhaima, me yasa kike wahalar da zuciyata akan wani dan iska wai Ishak? Kar ka ƙara ce masa dan iska, domin dai kuwa shi ba dan iska ba ne. Kaga malam, idan ma abin da ya kawo ka kenan to wallahi zan tafi, domin dai ko idan ma kai ma baka da aikin yi to ni kan ina da shi. Ta karasa magana cikin ɓacin rai tare da miƙewa tsaye. Dakatar da ita ta cewa, ina guje miki da na sani a cikin rayuwarki, muddin ma kuwa kika ce Ishak shine wanda ma zaki bawa rayuwarki, domin mawuyacin abu ne ku kare lafiya da shi. Ishak din bakin maciji ne mai saran duk mutumin da ke tare da shi. Ina mai baki shawarar ki rabu da Ishak ki zo gare ni, domin dai kuwa ni ne wanda nake son ki da gaskiya. Ki dakata, dakata malam, don kunne na ya fara gajiya da jin waɗannan munanan kalaman naka. Ni ina da tabbacin cewa ba zan taɓa da na sanin kasancewa da Ishak ba, domin dai kun mutum ne shi mai riƙon alƙawari, adalin mutum ne shi, ba irin ka ba mugun mutum. Dan haka ma kar ka kuskura ma ka ƙara zage min miji wanda ma zan aure shi nan ba da jimawa ba. Murmushin takaici ne Mu'awiya yana jin tausayin Suhaima, domin dai kuwa shi ya san waye Ishak, ya san halinsa kamar yunwan cikinsa. Tabbas Ishak yaudarar Suhaima kawai yake dan kawai dai ya masa tarko da ita. Cikin zuciyarsa ya furta cewa, ba zan taɓa barin ka ba Ishak ka ci galba a kaina ba. Idan ma har kana ganin yaudarar ka ta yi tasiri akan Suhaima, ni kuma na yi alkawarin tarwatsa niyyarka. Bai ƙara duban ta ba ya tashi ya fice kawai da yana jin soyayyarta tana masa wani ƙuna cikin zuciyarsa. Tsaki Suhaiman ta ja tare da zama a wajen ta kira Zaliha ta ce mata, to Zaliha, sai ki faɗa min abin da ta faɗa miki, kin ji ko? Wai Zaliha, ya kike ja min rai ne kamar ma kin ce min jiya za ki dawo fa ko? Kuma ma ban ji kin kira ni kin ce ma kin dawo ba. Ni fa wannan dan wahalan fa ya fara isa ta fa, yana takurawa rayuwata fa.
Sorry ƙawata, ban samu dawa ba ne, mun ma tashi da ruwa ne wallahi. Sai gobe dai idan Allah ya kamu insha Allah, iwar haka ma ina nan a cikin garin Gombe. Shikenan, to Allah ya dawo da ke lafiya. Bari na karasa cikin faɗin mu ko? Yau ta kama Monday, da wuri-wuri na shirya na fito. Hajiya na shiga na gaisar, tana ji na bata amsa min ba gaisuwar. Na yi kusan ma baki uku, ƙarshe sai tashi ne na fice daga ɗakin nata, na je na gaishe da mamanmu. Ban samu babanmu ba, ya fita tun ƙarfe 6. Mamanmu kawai dai na gaishe na gaishe, sannan na fita na bi gidan su Fatima muka tafi. Wajen manaja na na je na same shi. Barka da safiya manaja. Barka dai Rashida, har kin fito kenan? Eh, na fito, dama na shigo ne ka nuna min ofis ɗin da aka sauya min. Ok to, mu je ki ga ofis ɗin. Tashi ne na bi bayansa muka je har ofis ɗin da ya sanja min komai na ofis ɗin, sai dai ya min bayanin su. Duk wasu abubuwa da suke wurin ya min bayanin su ɗaya bayan ɗaya, sannan ya sanar da ni cewa duk kuɗin da za su shigo cikin kamfanin dole sai da saka hannuwana, sannan kuma ana ajiye miliyan 30 a cikin safe saboda buƙatar gaggawa, wanda idan ma an tashi ba sai an je banki ba. Mukullin ya miƙa min. Hannun nasa na karɓa tare da cewa, "Ok, na gode manaja, insha Allah zan yi iya ƙoƙarina na ganin ma na kiyaye dukiyar al'umma." Murmushi manaja ya ce, "Allah ya baki iko," sannan ya fita. Ya fice. Zama nan ina ƙare ofis ɗin kallo kafin nan na kifa kaina jikin tebul ɗin na shiga tunanin duniya. Fatima ko ofis ɗin Ishak ta wuce direct, da sallama ta shiga. Ɗago kanta yayi ya amsa mata tare da cewa, "Come." Shigowa ta ta zauna tare da cewa, "Good morning sir." Morning. Menene yake faruwa na ganki yanzu? Sir, na ji alert ya shigo jiya, na gode sosai. Sir, ashe ma ka mai da ita ofis ɗin accountant. Amma sir, bata dace da wannan ofis ɗin ba, ni ne wanda ya kamata a mayar ba ita ba. Dago kansa ya kalle ta kafin ya ce, "Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne, kina iya tashi ki tafi." But sir, hannu ya ɗaga mata cikin tsawa ya ce, "Get out of my office." Tashi Fatima ta jikinta yana rawa ta saka kai za ta fice, suka ji an turo ƙofar ofis ɗin da ƙarfi. Daga kansa Ishaq yayi da sauri sauri don ganin wane ne, wani ɗan iskan ne ma zai masa wannan aikin. Iya ɗago ido kuwa ya sauke su akan Mu'awiya. Murmushi Ishak ya saki tare da nuna wa Fatima hanya alama ma ta shige, domin dai kuwa ba kowa yake son ya dinga sanin rashin jituwarsa da ɗan uwansa ba. Mu'awiya bai zauna ba, ya dafa tebul ɗin Ishak tare da bugawa da hannunsa ya fara magana cikin kaushin murya da haushi. So nake yanzu nan ka rubuta wa Suhaima takardar sallama daga wannan baƙin kamfanin naka. Ka fita daga harkata, domin dai kuwa Suhaima ba tsararka ba ce, matar manya ne irinmu. Rubuta ka bani ina tsaye. Still murmushi ya sake sakewa Ishak ɗin. Cikin zuciyarsa yake saƙa an zo wajen, domin dai kuwa haƙarsa dab yake da cimma ruwa. Wani irin juyi ya yi daga kujerarsa kafin nan cikin izza ya ce, "Idan na ƙi amsar buƙatar ka fa, me za ka yi min, me zai faru? Faɗa min." Yana faɗar haka cikin izza da gadara. Ya masa tambayar yana juyi tare da murmushi cikin tsantsar ɓacin rai Mu'awiya ya ce, "Idan ma ba haka ba za ka yi da na sani ne mara ma amfani, domin dai kuwa zan wulaƙanta rayuwarka, don haka zai fi maka ma sauƙi ma ka rabu da matar da zan aura. Idan ma ba haka ba, Murmushi ya sake sakewa tare da furta cewa, "Loser kenan, loser kenan. Amma gaskiya an ji kunya wallahi, an kasa shawo kan mace ƙwaya ɗaya." Tashi Ishak ya yi tare da ci gaba da cewa, "Suhaima ni ne wanda take so ba kai ba. Ba za ta taɓa son ka ba har abada Mu'awiya, domin dai kuwa na sha gaban ka, ka san ni gwarzo ne a ko'ina, domin dai kuwa ban taɓa saka abu a gabana na kasa samu ba, domin dai kuma kuwa kai ma shaida ne, domin dai kuwa ka fi kowa sanin zarrata. Zai fi maka ma sauƙi ka ɗauki faɗuwarka ka haƙura da Suhaima, domin dai kuwa ba za ta taɓa sauraron ka ba." Ƙarya kake Ishak, ba zan taɓa ba. Ba zan taɓa bar maka Suhaima ba, domin dai kuwa rayuwarta ne ni. Rayuwata ne ita. Kaga kuwa babu ita, babu ta inda zan iya bar maka ita. Babu kuma ta hanyar da zan bi in bar maka numfashina. Ishak, dole sai ka rabu da Suhaima ko ta ƙarfin tsiya ne, domin dai kuwa ni ne mijin aurenta. A wannan karon dariya Ishak ɗin yayi sosai tare da furta cewa, "Lallai kuwa kana gab da rasa numfashin naka. Zan iya maka alfarma ɗaya na barka da masoyiyar taka. Wannan alfarma kuma shine ka rufe kamfaninka na kwata-kwata ya daina amfani. Idan ma ka haka to zan barka da numfashinka. Domin dai kuwa ta gama yi min amfani." Haushi ne da takaici ya kama Mu'awiya wai ya rufe kamfaninsa. Tsabar ya raina masa wayo, da ƙarfi ya daki tebur ɗin tare da cewa, "Ƙarya kake, Kamfanina ba zai taɓa rufuwa ba, sai dai kuma naka ne zai rufu nan ba da jima ba. Sannan ka sani cewa dole ne sai Suhaima ta daina sauraron ka. Yana gama faɗin hakan, Mu'awiya ya juyar da kai bakin ƙofa, ya ji muryan Ishak yana cewa, bari mu ga soyayyar gaskiya taka ko kotawa. Zan gani nan da rana ita yau za ka rufe kamfanin naka ne saboda soyayya ko kuma soyayyar ta ƙarya ce, domin dai kuwa soyayyar gaskiya akwai sadaukarwa a cikinta. Za mu gani da gaske kake son ta, dole za ka sadaukar da kamfaninka saboda numfashinka. Murmushi shi ma Mu'awiyan yi, bai kuma cewa komai ba, ya fice daga ofis ɗin. Ni kuwa da fitowa ta kenan daga ofis ɗin zan nufi na Ishak ɗin ne na ga fitowarsa cikin ɓacin rai. Nazir ne ma ya bi ni da kallo kafin nan na ga cikin sauri sauri ya nufi Mu'awiya yana cewa, sa, wannan fa kamar ita ce wacce ta taimaki Ishak ranar da muka kai masa hari. Kallo Mu'awiya ya bi ni da shi wanda ni ban san ma wainar da suke toyawa ba, kafin nan suka saka kai suka fice. Wata sabuwar sakatariya na gani zaune wajenta, na je na nemi permission kamun nan na shiga ofis ɗin. Ko sallama ban yi ba, tsabar ina jin haushinsa. Bai bani izini ba, na nemi waje na zauna tare da ɗaura ƙafata ɗaya kan ɗaya. Kallo yake bina da shi na wulaƙanci kafin ya ce, ɗakin uwarki ne kika shigo da zaki shigo min babu tsallan? Kai, inna lillahi. Kai. Ku yi haƙuri fa, abin ne ya ban dariya, wai ɗakin uwarki ne kika shigo da zaki shigo min ba sallama kai tsaye. Kai. Ban ji zafin maganarsa ba, sai ma taɓe baki da ne kafin nan na ce, ba zan damu ba dan ma ka zagi uwata, dama shi wanda ma bai san darajar uwarsa ba, ai ba zai san na uwar wani ba, don haka ma ko a jikina. Sannan ka sani da kamin sharrin zina kanka kaiwa, kuma ma na kai ƙarar ka wajen ubangijin talikai, kuma insha Allah sai ya min sakayya, ka je na barka da Allah. Tana gama faɗin hakan ta tashi ta fice cikin ɓacin rai, zuciyarta na ƙuna, ta rasa ma me ta yi wa Ishak a rayuwa ya tsane ta, menene laifinta, me ta masa yake gwada mata tsana haka. Har ta je bakin ƙofa ya dakatar da ita ta hanyar cewa, lallai sai yau na tabbatar da cewa kin raina ne, amma fa ki sani shi ramin kura ba wajen wasan yara ba ne. Yin fito na fito da ni tamkar kina wasa ne da rayuwarki, ba zan zage ki ba kamar yadda kika zage ni, amma ki sani abin da zan yi miki sai ya fi zage da kuma duka zafi. Ki je za ki ga result ɗinki. Ɗago kai ne na kalle shi kafin nan na furta masa cewa, ta Allah ba taka ba, baƙin mugu annamimi wanda ma bai san darajar ɗan adam ba. Ni wallahi da zaka taimake ni ka kore ni daga wannan ɗan iskan kamfanin naka ma wallahi da na yi farin ciki. Wani haushin zagin da ta masa yayi a matuƙar zuciya ya taso ya yi ga kanta. Ai kuwa Rashida tana ganin haka ta buɗe ƙofar da sauri sauri ta fice cikin zuciyarta tana cewa, shege mara imani, sai ya illata ne ba damuwar ɗan iska ba ne. Da ƙarfi ƙarfi ya daki bango, zuciyarsa na ƙuna. Waya ya ɗauka ya ce Fatima su zo tare da Hassan. Ba su fi mintuna 10 ba kuwa sai ga su. Sun yi matuƙar tsorata yanda suka ga yanayin ma mai gidan nasu. Hassan ne ya ce, sa, lafiya kuwa? Bai ce wa Hassan ɗin komai ba sai wajen zama da ya nuna musu alamar su zauna. Kafin nan ya fara magana cikin ɓacin rai tare da kaushin murya, domin dai kuwa ran maza ya gama ɓaci. Tunda suke faɗa da wannan yarinya bata taɓa ci masa mutunci irin na yau ba. Zagi fa, zagi na fa ta yi. Ya furta cikin zuciyarsa kafin nan ya ce musu, Hassan, so nake wannan yarinyar yau ta wulaƙanta ta tozarta yadda ba iya kamfanin nan ba duniya duka sai ta zage ta. Fatima ya kalla ya ce, menene kike tunanin ya dace na mata? Murmushi Fatima ta saki kafin ta ce, wannan karansa farashi nake so mai yawa, domin dai kuwa aikin da za mu yi babba ne. Mai kace? Tsaki ja tare da cewa, ke kina da matsala, tsinannen son kuɗi gare ki wallahi. Na ji zan baki kuɗin da baki taɓa ma riƙe irin su ba. Sanar da ni menene solution. Murmushi mai sauti ta saki sannan ta fara magana kamar haka. Kuna son ku ji abin da ta faɗa ne? Ku yi haƙuri mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni kan duka duka a nan gurin na dakata. Ba ku ji har ina jin gyangyaɗi ba ne? Ni ma fa ina cikin yin bacci ne sai kawai na je ina karatu. Ashe ma na zo inda zan saya kawai sai na farka a baccin. Saura kuma na ji wata ta ce karya ne. Saura kuma na ji wata ta ce karya ne. Wallahi antina na ta zane mutum ba ruwana.